Baban da yake marowaci, ga arziki ga kuɗi amma rowa, kuma mutane na zuwa wurinsa neman alfarma. Ya yi auro wata mace, ita ga tsoron Allah ga tausayi, amma mijinta marowaci kuma ga kuɗi. Ta shirya ma mijinta abinci kan tebur, aka tada shi ya zo ya karya. Ya zamna dab da abinci kenan, sai ya ji wannan kwankwasa. Wane ne? Ya ce miskinun min masakinil musulmin, wani talaka ne cikin talakawan musulmai. Na zo wucewa na shaki kanshi, na san gidan nan akwai abinci. At'imuni mimma at'amakum Allah, ku ciyar da ni daga cikin abincin da Allah ya azurta ku. Sai ya ce ma matansa, to Allah je ki garke ƙofar, ki kori wannan mai bara. Ba sa tashi kwankwasan ƙofa su shigo, she sun ga an aje abinci. Mutane da kwaɗayi, ba bashi kuma ya tafi, a kulle ƙofa a kore shi. Ta ce ta je ta kama ƙofa ta kulle, ta kori mai bara, ko ka tafi ba abin da za baka. Ya juya da damuwa da ɓacin rai, don ya san gidan akwai, ya ji kamshi kuma ya kyautata musu zato. Ya tafi. Wannan baba ya zamna ya canja abincin, bai ba miskinin gaba. Ana nan shi da matan saboda sabon rowa da kulli gaddama fada, har ya kai rabuwa ya rosa kanunsu. Ta rabu da shi, ta koma gidansu da zama. Ana nan ayyamun bi ayyam, sai Allah ya turo mata wani bawan Allah mutumin kirki, ya zo ya aure ta. Amma shi wannan namiji miji na biyun ga mutumin kirki ne, mai kyautayi ne, mai ihsani ne. Bayan sun aure sun kare, ita ma ta shirya mijinta abinci akan tebur. Lokaci ya kai za a ci, sai aka ji sallama kuma. Kakan jarabta na Ubangiji. Kwankwasa, wane ne? Ce wallahi ni ne, abin duniya ya ishe ni, ba abinci yau na ce gidan nan, don Allah ku bani abinci. Da mata ta ne sai ce mata, don Allah wannan mai bara, ni ma na san zafin yunwa da zafin talauci, don Allah doki abincin nan ki bashi, shi bai da na ci, mu ko mun bashi wa mun samu dabarar da za mu yi. Ta doki abincin da ke nan duka, ta je ta mika ta ba wannan miskin. Da ta juyo sai ta fashe da kuka. Sai ce, a ke kuma ana ba talaka abinci kina kuka, kina damuwa ne da aka ba talaka abinci? Ta ce la wallahi ba ina damuwa da an ba miskini abinci ba, damuwa na ne yanda sha'anin Ubangiji yake jujjuya lamarinsa. Ya ce wallahi mai baran ganda ya zo yau yake baranga, da tsohon mijina kenan. Ina tunawa mun taba zama haka, ga abinci za mu yi ba miskini ya ci, mu je mu bashi, ya ce san muka hana shi, ga shi nan yau shi ma Allah ya talautar da shi, ya zo yana bara yana neman abinci ya ci. Kaga yadda Allah ya yi da shi ko? Sai ya ce ya Allah ke shiru, wannan da ya fara zuwa ya bara kuka hana shi abincin na, ai ni ne, ni ne wannan mai baran nan da na zo aka hana. Yau ni Allah ya wadata ni, ni ban zamo kamansa. In ya zo bara ki bashi. Duba, la tuhinanna al-faqira allaka an tarka yawman wallahu qad rafa'a. Kaka taba walakantar da talaka domin talaucinsa, zai yi gobe ke ma ka duka kasa, Allah ya daka shi sama. Iza kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu ni'am. In kana cikin ni'ima ka gode ma Allah, fa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, shike zuwan ga. Don yin rowa yana sa Allah ya wushi da kai.